Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu daga Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin sakamakon binciken da sojojin juyin mulki kuma sojojin kare al'umma cikin ikon Allah a Jamhuriyar Nijar suka gabatar da wasu ayyuka don fatattakar 'yan ta'adda da kuma masu tada zaune tsaye, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da shi. Hakika sai dai mu gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya ƙarfafi gwiwar sojojin a Jamhuriyar Nijar wajen fatattakar 'yan ta'adda da 'yan tada zaune tsaye, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Hakikan ko a cikin wannan makon na daga ranar 27 ga watan Nuwamba zuwa ranar 4 ga watan Disamba, sojojin namu mazajen daga sun gudanar da ayyuka da dama na tsaron ƙasa daga wannan wuri zuwa wancan. Ta haka ne a cikin jihar Tilaberi, dangane da ayyukan da sojojin kundin bala na rundunar Almahaou ke yi dare da rana, sun gudanar da bincike da sintiri wato patrol a wurare da dama, wanda hakan ya ba su damar hallaka 'yan ta'adda guda biyu, sannan suka kama wasu miyagun mutane 19, daga cikinsu har da jagorori biyu na 'yan ta'adda a Shinnagodar da Abala, da wani ɗan ta'adda shi ma da aka kama a Metalakiya, da bindiga guda a Kakaran set, da motoci uku cike da kayayyaki iri-iri da kuma moto uku. Daga nata ɓangare, rundunar niyya da ke gudanar da ayyukan ta ƙetaren gulbin Isa daga yamma, a ranar 28 ga watan Nuwamba da marece, sojojinta da ke sintiri a kan hanyar Zelange zuwa Fatomanga cikin yankin Petelkoli sun gano wani bom da aka ɗana, sun kuma lalata shi, sannan suka kama wanda ya ɗana shi. Kana a ranar 30 ga watan Nuwamba, jami'an tsaron sun kama miyagun ƙwayoyi da magunguna masu yawa a Tera da suka hada da fake-fake wato brick 694 na tabar wiwi, da ƙwayoyin tramol 2,617, da ƙwayoyin diazepam 20,613, da ƙwayoyin exol 17,000, da naɗi 71 na tabar wiwi. A cikin jihar Dosso, a ranar 1 ga watan Disamba, sojojin rundunar Damisa sun kama wasu mutum biyu 'yan Nijeriya tsakanin Dubalma da Bagaji, suna bisa moto biyu ɗauke da bido takwas na mai 'yan litar 25 biyar kowanne. A cikin jihar Diffa, jajircewa da jami'an tsaron suka yi ta ba su damar fatattakar wasu 'yan ta'adda da suka kawo hari cikin daren 28 zuwa safiyar 29 ga watan Nuwamba a Bilabirim. A nan sojojin sun kashe 'yan ta'adda kimanin 10, sannan sun amshe makamai da suka hada da rokoki biyu da bindiga aka karanset guda ɗaya da sharjar 10 cike da harsasai da dubban harsasai iri-iri da grenade ɗaya da salula ɗaya da kuma motorola ɗaya. Sai dai a cikin wannan harin sojoji bakwai sun samu rauni, mota ɗaya kuma ta lalace. Duk dai a cikin wannan makon a ci gaba da ayyukan sojojin Duk dai a cikin wannan makon a ci gaba da ayyukan sojojin suka yi, sun gano wasu bama-bamai shidda kuma sun lalata su, biyu a Barwa, ɗaya a Shatima Wangu, uku kuma a Jakime. Sannan sojojin sun ceto wasu mutum uku da 'yan Boko Haram suka yi garkuwa da su, sun kama bindiga aka karanset guda uku da wani mutum da ke kai ma 'yan Boko Haram kayayyakin haɗa bama-bamai da kuma wani ɗan Boko Haram a garin Kargamari. A daidai wannan lokacin wasu 'yan ta'addan sun yi yunkurin yi ma ɗalibai 'yan makaranta kisan kiyashi, inda suka ɗana bama-bamai a cikin ɗakunan ɗaukar karatunsu a Shitimari. Sun samu sun ruguza kalas uku, amma babu wanda ya rasa ransa. Game da irin wannan al'amarin da ya faru, sojojin na jaddada yin kira ga jama'a talakawa su riƙa yin hattara da taka tsantsan don kare yara 'yan makaranta daga zaluncin abokan gaba. A cikin jihar Yamai kuma, wasu bayanan sirri da sojojin suka samu sun ba su damar kai wani samame a unguwar Kirkisoi, inda suka kama wasu mutum uku da ke kai ma 'yan ta'adda kayayyaki da mota ɗaya Toyota Land Cruiser da bido 23 na mai 'yan litar 25 biyar da kuma kumshi biyu na tabar wewe. To dabra da waɗannan ayyukan na yau da kullum da sojojin ke yi, mu sanar da ku cewa babban hafsan hafsoshin rundunonin sojan Nijar, General de Brigade Musa Salau Barmu, tare da wata babbar tawaga ya je ƙasar Algeria domin miƙa sandar iko ko jagorancin kwamitin shugabannin rundunonin sojan ƙasashen yankin Sahel CEMOC. General Brigade Musa Salau Barmu ya yi amfani da wannan dama domin tattaunawa da magabatan sojan sauran ƙasashe akan mayya-mayyan ƙalubalen da suke fuskanta ta fannin tsaro a cikin ƙasashen nasu. Ba idan haka kuma, a cikin wannan makon sojojin Nijar da takwarorinsu na ƙasar Burkina Faso sun yi ma ayarin motoci 1,023 shaƙe da kayayyaki rakiya daga Kaya Dori ƙasar Burkina Faso har zuwa Yamai a jamhuriyar Nijar lami lafiya. Sai dai akwai wata mota da ta yi haɗari a Fariye, amma babu wanda ya rasa ransa. Kuma sojojin za su ci gaba da yoma motocin dakon kayan rakiya sai an shigo da illahirin motocin a cikin birnin Yamai. Kenan 'yan uwa 'yan Nijar maza da mata, kusan da ba za mu iya cimma burinmu ba na yaƙi da abokan gaba, dole sai an samu cikakken haɗin kai tsakanin sojoji da jama'a talakawa. Shi yasa ko yanzu muke jaddada yin kira gare ku, ku riƙa ba jami'an tsaron cikakken haɗin kai da goyon baya wajen ba su labarin duk wani abu wanda kuka ji ko kuka gani idan ba ku yarda da shi ba. Dalili kenan ma aka keɓe muku lambobi da kuke iya kira kyauta domin ba da labarin. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. Idan kun yi haka, kun taimaka ma jami'an tsaron a ƙoƙarin da suke yi na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar mu Nijar.
To wannan kenan ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da shi a cikin wannan rana ta safiyar ranar Alhamis, wanda kuka ji jami'an tsaro iya ƙoƙari da kuma aiki da suka yi a cikin wannan mako da ya gabata na jamhuriyar Nijar. A ƙa'ida dai a ɓari na gaskiya dole sai al'umma sun taya jami'an tsaro aiki kamar yadda kuka ji sanarwar lambobin da za a kira na soji da kuma 'yan sanda. Mune musu fatan alkhairi tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya ƙara tsare su, ya ƙara kiyaye su akan ayyukan su na alkhairi, ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Allah ka tsare su da sharrin masu sharri, ka tsare su da makircin masu makirci, ka kuma ƙara kare su da dukkan wani abin sharri da abin ƙi. Allah ka shiga lamarin jami'an tsaron jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da dukkan ƙasashen al'ummar musulmi. Allah ka tsare mu faɗawa hannun mugayen azzaluman shugabanni. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, ka yafe mana, ka tsare mu da tsarewarka, ka kare mu da karewarka. Ya Allah, Allah ga mu gare ka. Allah mun tuba, Allah kai mana dan darajar fiyayyen halitta, dan soyayyar mu da annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani batu, tsokaci ko wani comment, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.